Shekarun 1980, wato daga 1980 daidai har zuwa 1989, shekaru ne da Najeriya ta faɗa cikin matsin tattalin arziki da juyin mulki a kufi-a kufi. Sai dai 'yan Najeriya sun fitar da salo-salo na fuskantar wannan ƙalubale, musamman ta fuskar bunƙasa harkokin nishaɗi da za su mantar da su halin da suke ciki. A farkon shekarun ne farashin man fetur ya karye a kasuwar duniya, abin da ya jawo karyewar darajar naira, farashin kayan masarufi ya yi ta hauhawa. Zuwa tsakiyar shekarun kuwa, ko masu kuɗi ma da ƙyar suke iya samun abin da za su saya a kasuwa. Hatta abinci sai da aka ƙirƙiro madadi irin su gyaɗar Buhari da shinkawa. Najeriya ta shiga shekarun 1980 ƙarƙashin mulkin farar hula, inda 'yan siyasa suka yi ta faman rigingimu a tsakaninsu. Bayan tafka maguɗin zaɓe a shekarar 1983, sojoji suka yi juyin mulki a 1984. Gwamnatin Janar Buhari ta zo da tsanani da nuna halin ba sani ba sabo, amma tun bata ci Talata da Laraba ba, Janar Babangida ya hamɓarar da ita a shekarar 1985. Shi kuma da yake mazari ne sarkin iya rawa, kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne, ya yi ta kwan gaba kwan baya game da shirinsa na mayar da mulki ga farar hula. Zuwa ƙarshen 1989, gwamnatin Babangida ta kafa jam'iyyun siyasa na kanta, waɗanda suka zama kamar ma'aikatan gwamnati. Ita ta tsara musu manufofi, ta gina musu sakatariya, kuma take ba su kuɗin gudanarwa. A shekarun ne kuma gidajen talabijin da rediyo suka yi ta shirya wasannin kwaikwayo da sauran shirye-shiryen nishaɗi da shaƙatawa da za a jima ba a manta da su ba a tarihin Najeriya. Taurari irin su Kasimu Yero, Kandala, Ɗan Wanzam, 'Yar Mai Albasa, Ɗan Haki, Tambaya, Alhaji Buguzun, Hajara Ibrahim, Samanja Mazan Fama da Bariki sun taka rawa sosai a waɗannan shekarun. Haka kuma a shekarun ne matasa a ƙasar Hausa suka fara rubuta littattafan soyayya tare da kawo sauyi kan tsarin neman aure da bukukuwa da ma zamantakewar baki ɗaya. Makaɗa da mawaƙa na gargajiya da na zamani, kai har ma da ɗaliban makarantun kwana duk sun nishaɗantar da al'umma a wannan shekarun. A zamanin ne kuma harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sauya salo daga karatun Alburda, Ishiriniya da sauran waƙoƙin madahu zuwa majalisi wanda ake kiɗa har da cashewa. Haka kuma an sha fama da rikicin addini tun daga yaƙe-yaƙen Maitatsine da rikicin Izala da ɗariƙun sufaye da yaɗuwar gwagwarmayar Musulunci ta mabiya aƙidar Shi'a zuwa arangama tsakanin Musulmi da Kirista. Ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya daga shekarar 1980 daidai har zuwa 1989 daga nan Tarihi TV. Yanzu za mu fara da shekarar 1980, shekarar da rikicin Maitatsine ya ɓarke a jihar Kano. A shekarar ne aka kashe fiye da mutane 300 a yaƙin dam ɗin Bakolori. Haka kuma a shekarar ne jam'iyyar PRP ta rabe biyu zuwa tsagin Santsi da Taɓo. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Ga masu neman littattafai, rahotanni da maƙalu da muka nazarta wurin haɗa muku shirin, ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1980. A ranar 24 ga Janairu 1980, gwamnatin NPN ta shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ta yi awon gaba da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Borno, Alhaji Shugaba Abdulrahman Darman, ta tsallaka iyaka da shi Ta watsar da shi a wani ƙauye da ke ƙasar Chadi. Ministan harkokin cikin gida Alhaji Bello Maitama Yusuf shi ne ya ba da umarnin korar shugaba Darman daga Najeriya bisa zargin shi ba ɗan ƙasa ba ne kuma yana ba da barazana ga tsaron Najeriya. Wannan dai mataki ne na siyasa. Kasancewar jam'iyyar GNPP mai mulkin jihar Borno tana cikin adawa da jam'iyyar NPN mai mulki a matakin tarayya. Wannan baƙon mataki a cikin siyasar Najeriya ya yamutsa hazo ƙwarai da gaske. 'Yan adawa da 'yan gwagwarmaya da ma masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum suka yi wa gwamnatin tarayya tofin alatsi ne. Har ma gyatumar shugaba Hajiya Balu Kolo ta shiga yajin cin abinci don neman sai an dawo mata da ɗanta mai kula da ita. Sakamakon haka, a ranar 29 ga Janairu 1980, fadar shugaban ƙasa ta fitar da sanarwar cewa tana goyon bayan wannan mataki 100%. Sai dai duba da ƙorafin da ya biyo baya, ta naɗa wani alƙalin babbar kotun jihar Oyo, mai shari'a Tunji Adeyemi, domin ya tantance ko shugaba Darman ɗan ƙasa ne ko kuma ɗan Chadi. Sai dai gwamnan jihar Oyo Chief Bola Ige ya gargaɗi mai shari'a Adeyemi kar ya amince gwamnatin tarayya ta yi amfani da shi wurin cimma muradunta na siyasa. Don haka ranar 8 ga Fabrairu 1980 shugaba Shagari ya rantsar da mai shari'a Patrick Chukwuma Apambo na babbar kotun tarayya da ke Ibadan ya gudanar da wannan aikin. A nasu ɓangaren, gwamnatin jihar Borno da shi kansa shugaba Darman ba su amince da wannan matakin ba, don haka suka garzaya gaban mai shari'a Oye Adefila na babbar kotun jiha da ke Maiduguri suna neman ya soke korar ya kuma tabbatar da shugaba Darman a matsayin ɗan ƙasa. Rana 28 ga Fabrairu 1980, Attorney General na ƙasa Chief Richard Akinjide, wanda shine jagoran lauyoyi masu kare ɓangaren gwamnatin tarayya, ya shigar da takardun rantsuwa 12 gaban kotu. Daga cikin rubutattun shaidun akwai wanda ministan harkokin cikin gida Alhaji Bello Maitama Yusuf ya gabatar, inda ya rantse cewa shugaba ɗan ƙasar Chadi ne kuma yana da bayanan sirri cewa yana shirin haddasa ɓarna a ƙasar nan, na haka wajibi ne a kore shi daga Najeriya. Akwai kuma jami'in fasfo da ya bayar da shaidar shugaba Darman ya yi fasfo a 1968 kuma ya sabunta a 1978. Ya ce a cikin fasfon nasa sunan mahaifiyarsa Falmata, abin da ya saba da sunan gyatumar nan Ya Kwalo wacce ta yi kirarin ita ce mahaifiyarsa kuma ita 'yar garin Konduga ce a cikin Najeriya. Haka kuma wani tsoho ɗan ƙasar Chadi mai shekaru 70, Malam Usman Moro, ya shigar da rubutacciyar shaida cewa tsohuwan nan Balu Kolo wacce ta yi ikirarin ita ce mahaifiyar shugaba ƙarya take yi. A cewarsa, ya san gidan su shugaba Darman a unguwar Mafoni da ke Maiduguri tun shekaru 60 da suka gabata. Ya ce shi kansa da iyayen shugaba Darman duk 'yan ƙabilar Banana ne. Mahaifin Darman sunansa Mbana Mera, mahaifiyarsa kuma sunanta Achadi. Ya ce da ganin Achadi za ka san 'yar ƙabilar Banana ce, domin kuwa tana da huda a leɓenta na sama da na ƙasa, kuma an cire mata haƙora biyu na ƙasa kamar dai da al'adar ƙabilarsu take. Akwai kuma shaidar Malam Kwandiri, wani manomi a Konduga, wanda ya musanta cewa wannan matar Ya Kwalo 'yar uwa ce ga Bukar Kwalomi na Konduga. Domin kuwa ya san Bukar Kwalomi ba shi da wata 'yar uwa Ya Kwalo, kuma wannan matar ba ta taɓa zama a Konduga ba. Dangane da batun barazana ga tsaro kuwa, Attorney General Richard Akinjide ya shigar da takardun rantsuwa daga wasu shaidun biyu 'yan ƙasar Chadi, Adamu Muhammad da Umar Muhammad, masu aikin birkila a Maiduguri. Shaidun sun rantse cewa shugaba Darman ya gayyace su taro ranar 3 ga Janairun 1980 a gidan Alhaji Garba Satomi da ke Maiduguri, inda a nan aka buƙace su su kashe manyan mutanen Borno magoya bayan jam'iyyar NPN da suka haɗa da Alhaji Kamsalim, Alhaji Mai Daribe, Alhaji Mutawalle Kacalla Barko da Alhaji Zamma Kacalla Mbana. Har aka ba su Ƙur'ani su rantse cewa ba za su tona asiri ba, amma suka ƙi. Suka ce a matsayinsu na musulmi ba za su yarda su aikata kisan kai ba. Sakamakon shigar da waɗannan takardun rantsuwan ne, babban lauya Chief GOK Ajayi, jagoran tawagar lauyoyin shugaba, ya nema ɗaga shari'ar zuwa lokacin da zai yi nazari. Mai shari'a Adefila Ya amince ya ɗage zaman. A ranar 11 ga Maris 1980, lokacin da kotu ta sake zama, lauyoyin shugaba Darman suka buƙaci mai shari'a ya ba shi izinin shigowa Najeriya domin ba da shaida gaban kotu. Kotu ta amince, duk da yake lauyoyin gwamnatin tarayya sun yi suka a kai, har ma suka ɗaukaka ƙara. A ranar 11 ga Mayu 1980, Alhaji Shugaba Darman ya bayyana gaban kotu, ya shaida mai shari'a Oye Adefila cewa shi ɗan kwangila ne kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Borno. Ya ce sunan mahaifiyarsa Yakwalo, mahaifinsa kuma Mele, an haife shi a garin Cigima da ke ƙasar Chadi, kuma shi ɗan ƙabilar Bagirmi ne. Ya rasu a 1961, don haka shaidar da Usman Moro ya bayar game da iyayensa ƙarya ne. Ya ce ba sunan mahaifiyarsa a Chadi ba, ita ba 'yar ƙabilar Banana ba ce, ita Kanuri ce mai tsagen Kanuri a fuskarta, kuma ba ta da hujin leɓe, sannan ba a cire mata haƙori ba irin na Banana. Ya ce mahaifinsa na cikin dakarun Sultan Gauram Gama wanda ya yi yaƙi da Rabe, bayan da yaƙi ya ci su ne suka shiga gudun hijira a kewayen tafkin Chadi har zuwa lokacin da suka tare a Maiduguri a shekarar 1911. Ya ce mahaifinsa ne ya sayi gidan da yanzu yake zaune a ciki a unguwar Mafoni da ke Maiduguri. A nan aka haife shi kuma a nan ya girma. Alhaji Shugaba ya shaida kotu cewa ya shiga siyasa a shekarar 1953, inda ya shiga jam'iyyar NEPU. A 1954 ya sauya sheƙa zuwa NPC, a nan ne ma ya samu laƙabin shugaba saboda muƙamin da ya riƙe na shugaban matasan jam'iyya. A shekarar 1955 ya zama kansilan mazaɓar Mafoni, daga 1958 zuwa 1962 kuma shi wakili ne a majalisar birnin Yarwa da kewaye. A zamanin mulkin soji ya shiga harkokin kwangila. Bayan da siyasa ta dawo, ya shiga jam'iyyar GNPP da shekarar 1979 ya tsaya takarar ɗan majalisar dokoki ta jiha kuma ya nasara. Sai dai lokacin da ya fara bayanin yadda aka tasa ƙeyarsa daga Najeriya, sai aka ɗauke wutan NEPA, zaman kotun ya gagara saboda a lokacin ana cikin tsananin zafi a Maiduguri. Sai washe gari aka ɗora. Shugaba ya nemi kotu ta duba cewa duk muƙaman da ya riƙe sai da hukumomi suka tabbatar shi halastaccen ɗan ƙasa ne kafin ya samu damar shiga takara. To yaya aka yi yanzu za a ce wai shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ya kuma musanta tuhumar wai ya kitsa yi wa jagororin jam'iyyar NPN kisan gilla. Bayan da lauyoyi suka yi masa tambayoyi, kowane ɓangare ya gabatar da jawabinsa na ƙarshe, mai shari'a Adefila ya yanke hukuncin cewa Alhaji Abdulrahman Shugaba Darman cikakken ɗan Najeriya ne, kuma babu wata manaƙisa da yake ƙullawa ta kisan abokan adawar siyasa. Ya kuma umarci gwamnatin tarayya ta biya shi diyyar naira 350,000. Sai dai gwamnati bata amince da hukuncin ba, da haka ta garzaya zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna. Ta nemi a soke hukuncin bisa hujjar cewa babbar kotun jiha ba ta da hurumin sauraren shari'ar da ta danganci tantance wane ne ɗan ƙasa. Idan kuna biye da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji hukuncin da kotun ta yanke. Daga rikicin korar ɗan adawa sai kuma na naɗin wakilan shugaban ƙasa a matakin jihohi. A ranar 29 ga Janairu 1980 rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari da gwamnonin jam'iyyun adawa bayan da ya naɗa mataimaka na musamman da za su zama wakilansa a jihohi. A cewarsa, ya naɗa su ne domin kyautata dangantaka tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Ya kuma ɗora musu alhakin tafiyar da duk ayyukan gwamnatin tarayya a jihohin da aka tura su. Haka kuma su ne za su riƙa jawo hankalin gwamnatin tarayya kan buƙatun al'ummomin jihohin, sannan kuma su zama hanyar sadarwa tsakanin ma'aikatan jihohi da takwarorinsu na gwamnatin tarayya domin samar da haɗin kai da fahimtar juna. Sai dai gwamnonin jam'iyyun adawa ba su amince da wannan naɗin ba, inda suka ɗauki tsarin a matsayin wata dabara ta jam'iyyar NPN ta yi musu kishiyoyi a jihohinsu. Gwamnan jihar Kano, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi na jam'iyyar PRP shi ne ya fara sukar lamarin. A sanarwar da ya raba manema labarai, Gwamna Rimi ya ce sam gwamnatinsa ba za ta yi wata mu'amala da wakilin shugaban ƙasa da aka turo Kano ba. Bayan nan ne kuma a taron gwamnonin jihohi tara na Na jam'iyyun UPN da PRP da GNPP masu adawa da haɗakar jam'iyyun NPN da NPP masu mulki a matakin tarayya suka yi taro a Benin, babban birnin jihar Bendel, suka cimma matsayar cewa baki ɗayansu ba su amince da naɗin wakilan ba, kuma ba za su yi aiki da su ba. Nan take fadar shugaban ƙasa ta mayar da zazzafin martani cewa ba su da hurumi akan wannan naɗin. Sanarwar ta ce jihohi za su amfana matuƙa idan suka haɗa kai da wakilan shugaban ƙasar. Amma ko sun ƙi, gwamnatin tarayya ba za ta janye wakilan ba, kasancewar babban aikinsu shine samun daidaito wurin tafiyar da ayyukan gwamnatin tarayyar. Sanarwar ta kuma tunatarwar da gwamnonin cewa su ma fa duk suna da wakilai a Legas waɗanda ke kyautata alaƙarsu da gwamnatin tarayya. To yanzu me zai faru idan gwamnatin tarayya ta ce za ta yi koyi da su, ita ma ta daina mu'amala da wakilansu? Daga nan kuma sanarwar ta ja kunnensu cewa shi fa shugaban ƙasa baki ɗaya Najeriya yake wakilta, don haka baya neman amincewarsu wurin aiwatar da aikinsa. To daga rikicin wakilci sai kuma na sa hula. A ranar 28 ga Fabrairu 1980, gwamnatin jam'iyyar UPN ta jihar Ogun ta haramta mabiyanta sanya hular zanna bukar saboda irinta shugaban ƙasa Shehu Shagari ke sawa. Mataimakin gwamnan Ogun, Chief Olusesan Soluade ne ya bayar da umarnin a taron jam'iyyar da aka gudanar a Centenary Hall da ke Abeokuta. Ya ce maimakon haka sai dai su riƙa sanya hular awo wacce jagoransu Chief Obafemi Awolowo ke sawa. Haka kuma ya sahale musu su sa dara wacce ya kira hular waziri, irin wacce Waziri Ibrahim na GNPP ke sawa. Sai dai a martanin da magoya bayan NPN suka mayar masa, sun ce ai ita ma dara hular mataimakin shugaban ƙasa Alex Ekwueme ce. To daga rikicin siyasa sai kuma batun asarar rayuka. A ranar 3 ga Maris 1980 mutane 50 suka rasu a Legas bayan da 'yan sanda suka cunkusa su cikin motar ɗaukar masu laifi a yanayi na tsananin zafi da rashin iska. 'Yan sandan sun cusa mutane 68 ne cikin mota samfurin Black Maria wadda a ƙa'ida mutane 28 take ɗauka. Irin wannan motar ita ce ake wa kirari da shiga ba biya fita da Allah ya isa. Ana dai tuhumar mutanen da kasancewa zaune gari banza. Bayan da aka gurfanar da su gaban kotu a Tinubu Square, mai shari'a ya ba da umarnin a kai su zaman waƙafi a kurkukun Kirikiri. 'Yan sanda na cikin ofishin alƙali suna cike takardu, mutanen suka fara dukan gangar jikin motar domin a buɗe su su shaƙi iska. Amma 'yan sanda suka ce wannan shaƙiyanci ne irin wanda masu laifi suka saba. Don haka suka sha kulatin ɓangaro da su. Sai da aka isa Kirikiri aka buɗe, aka tara 47 sun rasu, bakwai kuma na halin mutu kwakwai rai kwakwai. Daga nan aka shigar da masu lafiyar Kirikiri. Gawarwakin da waɗanda suka jikata kuma aka garzaya da su asibiti a wata akori kura mai buɗaɗɗen baya. Bayan da aka je asibitin ne aka tarar wasu ƙarin uku sun rasu, don haka adadin gawarwakin ya koma 50. Wannan lamari ya tayar da hankalin jama'a a faɗin Najeriya, ganin yadda jami'an tsaro suka yi sakaci da aiki har aka rasa ran mutane 50. A don haka gwamnati ta kafa kwamitin binciken musabbabin abin da ya faru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a AGO Abaje. Wannan kwamiti ya zauna daga 17 ga Maris zuwa Afrilun 1980, inda ya karɓi bayanai daga mutane 53 da suka shaida faruwar al'amarin da kuma shaidu guda 97, ciki har da waɗanda suka tsallake rijiya da baya a cikin motar, inda suka zargi sifetan 'yan sanda Ruben Ikewun da cin zarafi da azabtar da su tun bayan da aka kama su. Haka kuma binciken likita da aka gudanar akan gawarwaki 20 daga waɗanda suka mutu ya tabbatar sun mutu ne sakamakon azabar zafi da rashin iska da suka sha a cikin mota. A rahotonsa, mai shari'a AGO Abaje ya ɗora alhakin faruwar al'amarin ga rundunar 'yan sanda, musamman ma dai Sufeto Ruben Ikewun wanda ya ba da umarnin a cusa mutane cikin motar. Mai shari'a Abaje ya sami 'yan sanda masu rakiya da direban motar da laifi sakamakon suna tare da mutanen har suka mutu ba tare da sun taɓuka komai ba. Ya kuma wanke dukkan ma'aikatan kotu daga dukkan zargi kasancewa ba su karya dokar aikinsu ba. Mai shari'a ya ba da shawara a ɗauki ƙarin 'yan sanda a inganta albashinsu domin ba masu basira dama su Sannan a samar musu wadatattun kayan aiki. Sannan 'yan sanda su yi nazari kafin kama mutum domin gujewa kama ɗin ba ruwana. Haka kuma ya buƙaci alƙalan kotuna su dinga zuwa gidan yari su yi wasu shari'un a can domin rage wa 'yan sanda yawan jigilar ɗaurarru. Dangane da motocin Black Maria kuma, mai shari'a AGO Abaje ya shawarci gwamnati ta ƙara yawan tagogin da ke cikin motar maimakon daina amfani da su saboda yanayin zafin gari na yau da gobe. A nata ɓangaren, gwamnatin tarayya ta amince da shawarwarin da kwamitin mai shari'a AGO Abaje ya bayar, inda ta ƙara da cewa dama tana kan magance matsalolin da kwamitin ya gano. A kuma gwamnatin ta ce bata ji daɗin yadda mutane suka mutu ba, amma dai bata amince da cewa an aikata wani laifi wajen kama waɗanda ake zargi ba. Don haka babu wanda aka tuhuma balle a hukunta kan salwantar waɗannan rayuka 50. Sai dai idan kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda gwamnati ta biya diya ga iyalan mamatan. Daga batun rasuwa a hannun 'yan sanda sai kuma na gasar ƙwallon ƙafa. A ranar 22 ga Maris 1980, Najeriya ta ɗauki kofin gasar ƙwallon ƙafa na Afirka a karo na farko a tarihi. Najeriya ta lalasa Algeria da ci 3-0 a wasan ƙarshe da aka gudanar a Lagos. 'Yan wasan Najeriya a gasar sun hada da Christian Chukwu, Segun Odegbami, Adokiye Amiesimaka, Felix Owolabi, Kadiri Ikhana, Emmanuel Okala, Sylvanus Okpala da Henry Nwosu. Sai kuma Godwin Odiye, Ifeanyi Onyedika, Shafiu Muhammad, Moses Effiong, Frank Onwuachi, Best Ogedegbe, Okey Sima, Muda Lawal, Tunde Bamidele, Aloysius Atuegbu da Martin Eyo. Ƙasashe takwas ne suka yi nasarar shiga gasar, inda aka raba su zuwa rukunin A da B. Rukunin A, wanda suka buga wasanninsu a Lagos, ya ƙunshi Najeriya, Egypt, Ivory Coast da Tanzania. Rukunin B mai masauki a Ibadan ya haɗa da Algeria, Morocco, Ghana da Guinea. A wasan farko da aka gudanar ranar 8 ga Maris, Najeriya ta zane Tanzania da ci 3-1. Muda Lawal ne ya fara zira ƙwallo a raga, sannan Ifeanyi Onyedika ya tamfatsa ta biyu. Bayan da aka dawo hafta ne ɗan wasan Tanzania Juma Nkambi ya zare guda, amma sai Segun Odegbami ya zira ƙwallon Najeriya ta uku ana dab da tashi wasa. A wasan Najeriya na biyu da aka gudanar a ranar 12 ga Maris, an tashi canja ras tsakaninta da Ivory Coast. A wasa na uku da aka gudanar ranar 15 ga Maris, Najeriya ta doke Egypt da ci 1-0, inda Okey Sima ya tamfatso ƙwallo a ragar Egypt minti 15 da take wasa. Da haka, Najeriya da Egypt suka fito daga rukunin A. A nata ɓangaren, Algeria ta buga wasanta na farko a ranar 9 ga Maris, inda aka tashi canja ras tsakaninta da Ghana. A wasa na biyu da aka buga 13 ga Maris, Algeria ta yi nasara akan Morocco da ci 1 mai ban haushi, inda Lafdan Ballumi ya jefa ƙwallo a cikin raga bayan ƙarin lokaci. A wasa na uku da aka buga ranar 16 ga Maris, da ƙyar Algeria ta ƙwaci kanta daga hannun Guinea bayan da Ben Saula ya saka ƙwallaye biyu, Belluni ya zira guda kafin hafta. Amma da aka dawo, 'yan wasan Guinea Diawara da Bangura suka zare ƙwallaye biyu, haka aka tashi wasa. Algeria na da ƙwallaye uku, Guinea na da biyu. A wannan rukunin na B, Algeria da Morocco ne suka fito. Daga nan sai aka tafi wasannin kusa da na ƙarshe, wanda aka gudanar ranar 19 ga Maris, da Najeriya ta doke Morocco da ci 1 ba ko ɗaya, yayin da Algeria da Egypt suka yi kan-kan-kan da ci biyu kowannensu. Don haka aka buga fanariti, Algeria ta samu huɗu, Egypt kuma biyu. A ranar 21 ga Maris aka buga wasan neman na uku tsakanin Egypt da Morocco, inda Morocco ta yi zarra da ci 1 ba ko ɗaya. A ranar 22 ga Maris 1980 kuma, Najeriya ta lalasa Algeria a wasan ƙarshe da ci 3-0. Segun Odegbami ne ya zira ƙwallaye biyu kafin a tafi hafta. Ana dawowa kuma Muda Lawal ya ƙara guda ɗaya. Ana busa usur wuri ya ɓarke da sowa, aka miƙa Najeriya kofinta na cin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka a karo na farko a gaban shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari. Gwamnatin tarayya ta baiwa kowane ɗan wasa gida a rukunin gidaje na Festac Town da ke Lagos da kuma mota ƙira Peugeot 504. Haka kuma an ba su lambobin karramawa na Member of the Order of the Niger, wato MON. To daga batun ƙwallon ƙafa sai kuma na rasuwa.
A ranar 26 ga Maris 1980, Allah ya wa jagoran jam'iyyar NPN mai mulkin Najeriya, Alhaji Aliyu Makaman Bida rasuwa. Ya rasu yana da shekaru 73 a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kaduna. An haifi marigayin ne a gundumar Doko da ke cikin jihar Niger a yanzu. Ya yi makarantar Middle ta Bida, sannan ya je kwalejin Katsina. Ya yi shekaru yana aikin koyarwa da sha'anin sarauta kafin ya shiga siyasa. Shekara 1951 ya zama ma'ajin jam'iyyar NPC. Ya yi ministan ilimi na jihar Arewa kafin a mayar da shi ma'aikatar kuɗi. Yana kan wannan mukamin ne aka juya mulkin 1966. Washegarin rasuwarsa ne aka binne shi a gidansa da ke Bidda. Gwamnan jihar Niger Alhaji Awwal Ibrahim da Etsu Nupe Alhaji Umaru Sanda Ndayako tare da manyan shugabannin jihar Niger su ne suka halarci janazar. Shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya tura tawaga ƙarƙashin ministan sufuri Alhaji Umaru Dikko. To har yanzu dai muna nan kan batun rasuwar. A ranar 30 ga Maris 1980 Allah ya wa jagoran siyasar al'ummar Tiv Sanata Joseph Sarwuan Tarka rasuwa. Sanata J.S. Tarka ya rasu ne yana da shekaru 48 a wani asibiti da ke birnin London. An haifi marigayin ne a garin Ibo da ke jihar Benue. Ya yi makarantar firamare ta Boko sai Middle a Katsina Ala. Daga nan sai kuma kwalejin horarwa ta Bauchi. Ya fara da aikin koyarwa kafin tsunduma cikin harkokin siyasa. A 1954 aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar Middle Belt People's Party MBPP. A 1957 jam'iyyarsa ta MBPP ta haɗe da jam'iyyar Middle Zone League suka kafa UMBC, wacce Tarka ya zama shugabanta. Da shi aka je tarurrukan tsarin mulki, kuma jam'iyyarsa ta shiga ƙawancen siyasa da AG ta Chief Obafemi Awolowo domin neman kafa gwamnati a matakin tarayya. Sanata Tarka na daga cikin mutanen da aka kama tare da Chief Awolowo bisa tuhumar yunƙurin juyin mulki a shekarar 1962. Sai dai kotu ta wanke shi ta sake shi saboda masu shigar da ƙara sun kasa ba da gamsasshiyar hujjar cewa da hannunsa a cikin sha'anin. Bayan juyin mulkin soji, Sanata Tarka ya yi kwamishinan tarayya na sufuri da kuma na sadarwa a gwamnatin Janar Yakubu Gowon. Sai dai ya yi ritaya daga mukaminsa a shekarar 1974 bayan da wani ɗan ƙabilarsu Mr. Godwin Dabo ya tuhume shi da zargin yin rubda ciki bisa dukiyar al'umma. Lokacin da aka shiga shirin miƙa mulki ga farar hula, JS Tarka na cikin 'yan majalisar tsarin mulkin jamhuriya ta biyu. A zaɓen 1979 ya yi nasarar zama sanata ƙarƙashin tutar jam'iyyar NPN, inda ya zama shugaban kwamitin kasafin kuɗi. Yana kan wannan kujerar ne Allah ya masa rasuwa, ya bar mata guda da 'ya'ya shida. A ranar 1 ga Afrilu, gwamnan jihar Benue Aper Aku ya baiwa ma'aikata da 'yan makaranta hutun zaman makoki. Ranar 8 ga Afrilun 1980 kuma, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya jagoranci karɓar gawar Tarka a tashar jiragen sama ta Murtala Muhammad da ke Legas. Washe gari, mataimakin shugaban ƙasa Dr. Alex Ekwueme da shugaban majalisar dattawa Dr. Joseph Wayas suka raka gawar zuwa Makurdi, babban birnin jihar Benue. Daga nan, gwamna Aper Aku da ya tarbe su ya jagoranci raka gawar zuwa majalisar dokokin jihar Benue. Ranar 10 ga wata aka ɗauki gawa zuwa birnin Boko, inda Tor Tiv Ochiviri James Aperan Oshi da sauran manyan mutane suka tarbe ta. Sai da daddare gawa ta isa gidan marigayin. Ranar 12 ga watan Afrilun 1980 aka gudanar da bikin binne ta, wanda fiye da mutane 35,000 suka halatta. To daga batun rasuwar jagoran siyasa sai kuma na kisan kiyashi. A ranar 26 ga Afrilu 1980, jami'an 'yan sanda suka kashe akalla mutane 386 a garin Bakolori da ke ƙaramar hukumar Talata Mafara a jihar Sokoto, yankin da a yanzu yake cikin jihar Zamfara. 'Yan sanda sun aiwatar da wannan kisan kiyashin ne domin ɗaukar fansar ɗan sandan da mutanen garin suka hallaka a lokacin da suke arangama game da biyan su diyyar gidaje da gonakinsu da aka karɓe domin gina madatsar ruwa. Tun asali dai, gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ce ta fara karɓe musu gidaje da gonaki A shekarar 1978 domin gina dam. Gwamnatin ta yi alkawarin biyan su diyya, amma har damuna ta faɗi aka hana su noma kuma ba a biya su ko kwabo ba. Sai da manoman suka yi zanga-zanga cikin watan Agustan 1978, sannan gwamnatin tarayya ta tura da diyyar naira miliyan 3.5 zuwa ga gwamnatin mulkin soji ta jihar Sokoto domin rabawa ga waɗanda abin ya shafa. A nan aka yi ta jan ƙafa wurin tantance ainihin masu haƙƙi tsakanin ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto da kuma shugabancin ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Don haka, har gwamnatin mulkin farar hula ta karɓi ragama ba a biya diyyar ba. Jam'iyyar NPN ita ta kafa mulki a jihar Sokoto ƙarƙashin gwamna Alhaji Shehu Kangiwa. Su kuma mutanen Talata Mafara da ma yankuna da dama da yanzu suke cikin jihar Zamfara, jam'iyyar adawa ta GNPP suka zaɓa. Wannan yasa da aka tashi biyan diyyar sai siyasa ta shiga. Jami'an gwamnatin NPN suka fifita 'yan jam'iyyarsu, suka ƙi biyan 'yan jam'iyyar adawa. Duk lokacin da ƙauyawan nan suka tafi Sokoto kai ƙorafi, sai gwamnati ta ce ta san ba yin kansu ba ne, 'yan adawa ne suka zugo su. Sakamakon haka ne, a ranar 27 ga Fabrairun 1980, mazauna yankin Bakalori suka murgino manya-manyan duwatsu da gumaguman itatuwa suka toshe hanyar da ma'aikata ke wucewa domin ginin dam. Wannan ya sa aiki ya tsaya cak. Sakamakon haka aka shiga tataɓurza har tsawon wata 2, amma aka kasa shawo kan matsalar. Manoma sun dage sai an biya su diyyar gidaje da gonakinsu. Da kuma gwamnati ta ce sai an kammala aiki za ta musanya musu sababbin gidaje da gonaki. Ma'ana za su kwashe aƙalla shekaru 5 ba sa noma, kuma babu wani tanadi da gwamnati ta yi musu. Iyakar diyyar da za ta biya ita ce bishiyun da ke cikin gonakin da aka karɓe. Kowace bishiya aka yi mata farashi. Mangwaro shi ne ya fi daraja naira 200, sauran bishiyu kuma daga naira 150 har zuwa naira 15. Haka kuma gwamnati ta ce ta amince ta biya fansar hana noma na shekara ga waɗanda ruwan kogin da aka karkatar domin gina dam ya shanye musu gonakinsu ko gidaje. Da abin ya ci tura, gwamnati ta tura 'yan sanda su kwantar da tarzomar, amma manoma suka kora su har suka kashe ɗan sanda guda, suka ƙone musu mota ƙirar Land Rover. A daren 26 ga Afrilu 1980, mutanen Bakalori na kwance a gidajensu, 'yan sanda suka afka musu, suka yi ta musu kisan kiyashi, ba babba, ba yaro, ba mace, ba namiji. A nan suka kashe fiye da mutane 300. Sauran waɗanda ba a hallaka ba kuma suka tarwatse, gari ya ɗaɗe. Da gari ya waye, 'yan sanda suka yi ta kwasar gawarwaki da ma waɗanda suka jikkata zuwa asibitocin Talata Mafara da Gusau. A nan gwamnatin jihar Sokoto ta ba da umarnin a binne duk waɗanda suka rasu ba tare da an mayar da su ga iyalansu ba, domin kar a bari duniya ta san girman ɓarnar da aka yi. Har ma ta yi wa likitoci barazanar kora idan har suka sake suka bayyana adadin mutanen da suka rasu. Sai dai da yake ƙananan ma'aikatan asibitocin 'yan yankin ne kuma 'yan uwansu aka kashe, sai da suka fitar da magana. A nasu ɓangaren, gwamnan Sokoto Alhaji Shehu Kangiwa ya yi wa al'ummar jihar jawabi na musamman a gidajen rediyo da talabijin. Ya ce matakin ya zama dole saboda ɗimbin asarar da manoman ke janyo wa gwamnati. A cewarsa, gwamnatin jiha ta yi iya ƙoƙarinta wurin tabbatar da biyan manoma diyya, amma duk da haka manoman suka zo suka tare hanya suka sa aiki ya tsaya. Ya kuma ce gwamnatinsa ta yi ta rarrashin manoman su janye, amma suka ƙi. Da haka ya baiwa kwamishinan 'yan sanda umarnin kawar da su. Shi kuwa kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Alhaji Salisu Zakari Daura ya zargi dillalan filaye da laifin tunzura manoma su tada tarzoma. Ya kuma ce waɗansu tsofaffin sojoji ne da suka haɗa da saja ɗaya da kofur ɗaya suke jagoranta su, amma tuni sun shiga komar 'yan sanda. Kwamishinan ya ce an kama kimanin mutane 187 waɗanda za a gurfanar da su gaban shari'a. Ya ce 'yan sanda sun shiga lamarin ne saboda tabbatar da doka da oda, domin kuwa idan aka ƙyale manoman za su iya haddasa mummunar asara. Kwamishinan ya kuma musanta cewa adadin waɗanda suka rasu sun kai 386. A cewarsa mutane 25 ne rak suka rasu.
Kwamishinan ya ce manoma 14 da 'yan sanda biyu ne suka rasu nan take. Daga bisani kuma an gano gawarwaki bakwai da aka kai su asibitin Talatan Mafara. Sannan ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ya rasu a kurkukun Sokoto bayan mako guda. Ya ce su kansu gawarwaki bakwan ba wai kashe su aka yi ba, waɗanda suka samu raunuka ne da suka ƙi amincewa a kai su asibiti suka yi ta zubar da jini har suka ce gagarin kunan. Sakamakon wannan kariya daga gwamnati da kwamishinan 'yan sanda, babu wani ɗan sanda da aka tuhuma balle a kai ga hukuntawa bisa wannan mummunar asarar rayuka. Haka kuma gwamnati bata biya mutanen Bakalori diyyar jini ba. Sai dai a ranar 6 ga Yunin 1980 an ci gaba da biyan diyyar bishiyun da ke cikin gonakin da aka karɓe. Duk da haka, janar manaja na hukumar raya albarkatun kogunan Sokoto da Rima, Alhaji Muhammadu Arzika, ya ce za a kai shekarar 1983 kafin kammala biyan diyyar. A cewarsa, tsarin biyan yana da sarƙaƙiya kuma mazauna yankin na ƙoƙarin yi musu cuwa-cuwa ta hanyar bayar da sunaye daban-daban ko kuma saurin dashe bishiyar mangwaro saboda diyyarta ta fi daraja. Abin takaici. Wannan dam na Bakalori ya zama ɗaya daga cikin ayyukan da ake kwatance da su a ƙasashen duniya waɗanda aka shirya domin su kawo ci gaban al'umma, amma bayan kashe maƙudan kuɗi da asarar rayuka ba su kai ga cimma manufarsu ba. To daga batun kisan talakawa sai kuma na kyautata rayuwar ma'aikata. A ranar 1 ga Mayu 1980 gwamnatocin jihohin Kano da Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar ceton talakawa ta PRP suka bayar da hutun ranar ma'aikata na farko a tarihin Najeriya. Ko da yake an saba bikin ranar ma'aikata irin wannan ranar a Najeriya, amma ba a ba da hutu sai a wannan karan aka fara. Duk da haka, a jihar Kaduna, 'yan jam'iyyar NPN sun bayyana adawarsu da wannan hutun. Shugaban Majalisar Dokoki Alhaji Mamman Abubakar Ɗan Musa ya kira zaman majalisa domin yin watsi da lamarin hutun. Amma ko da yake 'yan majalisa kimanin 60 sun hallara, zaman bai yiwu ba saboda ma'aikatan da ke buga takardun majalisa sun tafi hutu na yini guda. Shugaban ya shaida 'yan jarida cewa shi fa baya yaƙi da ranar ma'aikata, amma dai bayar da hutu a ranar ba wani abu ba ne illa neman suna da ƙoƙarin gwamnatin jam'iyyar PRP ta jawo ma'aikata a jika domin su taya ta yaƙin siyasa da ke tsakaninta da jam'iyyar NPN. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na shekarar 1981, za ku je da gwamnatin tarayya ta jam'iyyar NPN ta yi koyi da PRP ta ba da hutun a ƙasa baki ɗaya. To daga batun ma'aikata sai kuma na shari'a. A ranar 5 ga Mayu 1980, kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna ta yanke wa fitaccen ɗan kasuwa a Kano, Alhaji Nafi'u Rabi'u, hukuncin ɗaurin shekaru 4 a kurkuku bisa laifin salwantar da ran matarsa, Hajiya Fatima Dagazau. Shugaban kotun, mai shari'a Mamman Nasir, da mai shari'a Bunyamin Oladiran Kazim da mai shari'a Philip Namekago su ne suka yanke wannan hukunci. An dai tuhumi Nafi'u Rabi'u ne da laifin hallaka matarsa ta hanyar shaƙe mata wuya a ranar 9 ga watan Mayun 1979. Bayan da aka gurfanar da shi gaban kotu, babban jojin jihar Kano mai shari'a Jeffrey Jones ya wanke shi daga wannan zargi a ranar 5 ga Oktoban 1979. Sai dai gwamnan Kano, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, bai amince da hukuncin ba, don haka ya ɗaukaka ƙara zuwa Kaduna. A ranar 11 ga Maris 1980 aka fara sauraron ƙarar, inda Chief Kehinde Sofola SAN ya jagoranci lauyoyin Kano, yayin da Chief FRA Williams SAN ya jagoranci lauyoyin Nafi'u Rabi'u. A lokacin da yake yanke hukunci, mai shari'a Mamman Nasir ya ce laifin da Nafi'u Rabi'u ya aikata baya ƙarƙashin sashe na 221, wato kisan kai wanda za a hukunta shi da kisa, sai dai sashe na 224, wato salwantar da ran mutum, wanda yake ɗauke da hukuncin ɗaurin rai da rai ko ƙasa da haka ko ma tara. Sakamakon haka ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 4 a kurkuku. Daga nan Chief FRA Williams ya garzaya kotun ƙoli yana neman ta yi watsi da wannan hukunci. Sai dai kotun ta ƙi amincewa da buƙatarsa, ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. To daga batun shari'a sai kuma na bara'a.
A ranar 5 ga watan Mayun 1980, mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa MSSN, Malam Ibrahim Yaƙub El-Zakzaky ya gabatar da jawabinsa da ya shahara da taken Shelar Huntuwa. A wannan jawabi da ya gabatar a taron MSSN a garin Huntuwa da yanzu yake cikin jihar Katsina, malamin ya shelanta rashin biyayya ga tsarin da ke mulkan Najeriya, kasancewar ya saɓa addinin Musulunci. A cewarsa, ni dai na kangarewa tsarin mulkin Najeriya da tsarin dokokinta da shugabanninta. Ban amince da ko ɗaya daga waɗannan ba. A maimakon haka, na daɗa tabbatar da imanina ga littafin Allah Alƙur'ani da shari'arsa da kuma shugabancin manzon Allah, tsira da amincin Allah a gare shi. Wannan shela an gabatar da ita ne watanni kaɗan bayan da malamin ya kai ziyararsa ta farko ƙasar Iran domin bikin cikar shekara guda da juyin juya halin musulunci a ƙasar ƙarƙashin Ayatollah Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini. Kuma ita ce ta zama tushen da'awar Sheikh Zakzaky ta kafa tsarin musulunci a Najeriya bisa aƙidar Shi'a, wacce ake kira da harkar musulunci a Najeriya. To daga batun kangarewa tsarin mulkin Najeriya sai kuma na sauke alkawarin siyasa. A ranar 9 ga Yuni 1980, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya ƙaddamar da ginin gidaje masu rahusa da ake kira Shagari Kwatas. Shagari ya dasa harsashin gida na farko ne a Yola, babban birnin jihar Gongola. Ƙarƙashin tsarin, gwamnatin tarayya za ta gina gidaje 2,000 a kowace daga cikin jihohin Najeriya 19 da birnin tarayya Abuja kafin ƙarshen shekarar 1980. Shagari ya ce saboda haka ne ma gwamnatinsa ta ɗage takunkumin shigo da kayan gini cikin ƙasa. Jam'iyyar NPN ta Shagari dai ta yi wa al'ummar Najeriya alkawarin samar da gidaje da bunƙasa harkar noma. Wannan ne ma sa alamar jam'iyyar ita ce gida da masara. Don haka ƙaddamar da wannan aiki wani yunƙuri ne na cika alkawarin da aka ɗauko lokacin neman ƙuri'a. To daga batun gidaje sai kuma na albashin shugabanni. A ranar 22 ga Yuli 1980, wakilan jam'iyyun Najeriya biyar suka ƙayyade albashi da alawus ɗin da za a riƙa biyan masu muƙaman siyasa. Shugaban ƙasa naira 30,000, mataimakinsa naira 21,000, gwamnoni naira 20,000, shugaban majalisar dattawa da shugaban majalisar wakilai da mataimakan gwamnoni naira 17,000, ministoci da sakataren gwamnatin tarayya da masu ba shugaban ƙasa shawara na musamman naira 16,000. Shugabannin majalisun dokokin jihohi da mataimakin shugaban majalisar dattawa da shugaban majalisar wakilai naira 15,000. Su kuma ƙananan ministoci da kwamishinoni da sakatarorin gwamnati da mashawarta na musamman na gwamnonin jihohi an tsayar da albashinsu kan naira 14,500. Akwai kuma naira 14,000 ga sanatocin da ke jagorantar jam'iyyarsu a zauren majalisa. Su kuma mataimakan shugabannin majalisun dokokin jihohi naira 12,500. Sauran sanatoci, 'yan majalisar tarayya da shugabannin masu rinjaye a majalisun dokokin jihohi naira 12,000. Shugabannin marasa rinjaye da masu tsawatarwa na majalisun dokoki naira 11,000, yayin da sauran 'yan majalisun dokoki naira 10,000 a duk wata. Taron ya kuma amince da biyan alawus na naira 2,000 duk shekara ga wakilan majalisar dokoki ta jiha, 2,500 ga shugabannin kwamitoci, 3,500 ga mataimakan shugabannin majalisun dokoki da naira 5,000 ga shugabannin majalisun dokoki. Matakin tarayya kuma, kowane ɗan majalisa zai karɓi alawus na naira 3,000, sanata naira 5,000, amma ciyamomin kwamitoci za a ƙara musu da naira 500, shugabannin majalisun kuma alawus ɗin naira 8,000 duk shekara, mataimakinsu kuma naira 5,000. To daga batun biyan zaɓaɓɓu sai kuma na rikicin jam'iyya. A ranar 3 ga Agusta 1980, shugaban jam'iyyar PRP Malam Aminu Kano ya kori gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi da gwamnan Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa daga jam'iyyarsa. A taron manema labarai da ya kira a Legas, Malam Aminu Kano ya sanar da cewa ya kori gwamnonin ne tare da wasu jigogin jam'iyyar 15. Mutanen sun haɗa da Sanata Ibrahim Barau da Sanata Adamu Gaya Da kuma shida daga cikin 'yan majalisar wakilai na PRP da suka hada da Muhammadu Ɗanjani da Sule Lamido da Sarki Adamu da Ibrahim Hayin Gada Bakori da Isa Aliyu da Isiyaku Gwamna. Akwai kuma wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na ƙasa da suka hada da Mr. Una Afan, Alhaji Bala Keffi, Yusuf Gaya, Lawan Dambazau da Jibrilla Abdullahi. Akwai kuma Mr. Steve Evuluocha wanda yawa PRP takarar gwamnan jihar Enugu. Sai kuma dakataccen shugaban jam'iyyar PRP na jihar Lagos, Chief Afolajuwon Wellington. Malam Aminu Kano ya ce uwar jam'iyyar PRP ta kori gwamnonin biyu da 'yan koransu ne saboda sun ƙi masa biyayya, sannan kuma sun fito suka ci mutuncinsa, abin da ya kauce tsarin ladabi da biyayya na jam'iyyar. Ya kuma gargaɗi manyan jam'iyyu da ke ƙoƙarin haɗiye ƙanana cewa in ma sun haɗiye su, za su fashe ne a cikinsu su hallaka su. Asalin rikicin dai saɓani ne tsakanin uwar jam'iyya da gwamnoni biyu da take da su game da ƙulla ƙawance da sauran jam'iyyun adawa domin kifar da gwamnatin Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPN a zaɓen shekarar 1983. Gwamnonin jam'iyyar UPN ta Chief Awolowo su biyar su ne suka tsiri wani zama tare da gwamnonin GNPP biyu da na PRP biyu da suka kira shi taron gwamnoni tara masu neman kawo sauyi. Shugaban jam'iyyar PRP ya ja kunnen gwamnoninsa su kaucewa wannan taron saboda ba su ne jagororin jam'iyya ba, amma suka ce suna zuwa ne a matsayinsu na gwamnoni domin tattauna mafitar al'ummomin jihohinsu, ba wai na jam'iyyunsu ba. Na haka Malam Aminu Kano ya ƙyale ba don ya gamsu ba. To a taron da gwamnonin suka gudanar ranar 11 ga Fabrairun 1980 a Benin, babban birnin jihar Bendel, sai suka sanar da cewa sun amince za su haɗa kai su riƙa aiki tare kamar yadda jam'iyyun NPN da NPP suke aiki tare. Wannan ta sa Malam Aminu Kano ya haramta wa gwamnonin PRP halartar taron tunda sun fito ƙarara sun yi batun haɗakar jam'iyyu. Sai dai gwamnonin ba su bi umarninsa ba. Na haka ranar 24 ga Mayu 1980, Malam Aminu Kano ya shawarci gwamnonin da su fice daga jam'iyyar idan ba za su bi umarnin shugabanci ba. Malam Aminu ya ce, gwamnonin sun ba shi mamaki, saboda jam'iyya aikin sa kai ne, da haka duk wanda ba zai iya bin ka'idarta ba ya fice. Ya ce shi ya san illar da ke cikin haɗakar jam'iyyu duba da abin da ya same shi a jamhuriya ta farko. Don haka ya fi son a bar PRP ta yi ƙarfi tukunna kafin ta fara batun shiga wata haɗaka. Duk da haka sai gwamnonin suka yi masa kunnen uwar shegu, har ma suka ce shi ma fa Aminu Kano nan shigowa ya jam'iyyar bayan sun kafa ta. Domin asali ai NPN ya fara shiga, aka hana shi shugabanci, aka naɗa shi sakataren yaɗa labarai. Don haka a ranar 20 ga Yuni 1980 shugabancin PRP ƙarƙashin Malam Aminu Kano ya dakatar da gwamnonin daga jam'iyyar. Malam Aminu Kano ya kuma bayyana fushinsa game da furucin gwamnan jihar Kaduna Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa cewa ba da shi aka kafa jam'iyyar PRP ba. A cewarsa wannan hauka ne. Sai dai ya baiwa gwamnonin biyu damar ɗaukaka ƙara zuwa taron jam'iyyar na ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin PRP ya tanada. Maimakon haka sai gwamnonin suka shigar da ƙara suna neman kotu ta yi watsi da dakatarwar da jam'iyyar ta ce ta yi musu. A daidai nan ne fa jakar ta kada malamin. Shugaban PRP ya shelanta korarsu daga jam'iyyar ɗungurungun. Nan ma dai gwamnonin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka sa lauyansu Chief Gani Fawehinmi ya shigar da ƙara a wata babbar kotu da ke Legas, suna neman ta ayyana korar da aka yi musu a matsayin aikin banza wanda ba shi da tasiri ko kaɗan. A ranar 22 ga Agusta 1980, mai shari'a Lateef Dosunmu ya ba da umarnin cewa gwamnonin ba su kori ba, kuma dole ne a ci gaba da mu'amala da su a matsayin 'yan jam'iyya har zuwa lokacin da za a kammala sauraron ƙarar da suka shigar gabansa. Bayan mako guda kuma, wato ranar 27 ga Agustan 1980, lauyan PRP Mr. Kehinde Sofola SAN ya ɗaukaka ƙara kan umarnin kotun. Idan kuna biye da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda jam'iyyar ta rabe biyu, aka kafa tsagin santsi da taɓo. To daga batun rikicin jam'iyya sai kuma na rasuwa. A ranar 14 ga Oktoba 1980, Allah ya wa sarkin Katagum Alhaji Umaru Faruk rasuwa.
Ya rasu yana da shekaru 71 a fadarsa da ke jihar Bauchi bayan fama da rashin lafiya. An haife shi a shekarar 1909 kuma ya zama sarkin Katagum a 1947. Sai a ranar 21 ga Nuwamba 1980 aka naɗa sabon sarkin Katagum, Alhaji Muhammadu Kabir, ya gaji mahaifinsa. An haifi sabon sarkin a shekarar 1934. Ya yi karatun midil a Bauchi kafin tafiya makarantar horar da akawu da ke Zaria. Daga nan ya je Ingila samun horo kan sha'anin mulkin ƙananan hukumomi. Ya fara aiki a 1949 a matsayin magatakardan NA a Azare. A 1952 aka naɗa shi hakimin Sakwa. Daga 1957 zuwa 1960 ya zama ƙaramin minista a ofishin Firimiyan jihar Arewa. Daga 1960 zuwa 1966 ya riƙe muƙamin ministan cikin gida na jihar Arewa. A shekarar 1966, bayan da aka yi juyin mulki, ya zama sarkin Shira, hakimin Shira. Shi ne kuma shugaban hukumar ci gaban jihar Bauchi. A lokacin naɗin da aka gudanar a Azare, mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Adamu Tafawa Balewa, ya bayyana cewa masu zaɓen sarki na gargajiya ne suka zaɓi sabon sarkin baki ɗayansu a ranar 23 ga watan Oktoban 1980. Cikin ikon Allah, wannan sarki sai da ya shekara 37 bisa karagar mulki. Daga batun masarautar Katagum sai kuma ta Kano. A ranar 17 ga Oktoba 1980, gwamnatin Kano ta soke hawan sallah. Muƙaddashin gwamnan Kano kuma shugaban majalisar dokoki Alhaji Abdullahi Abubakar Ƙaraye ne ya ba da wannan sanarwar ga manema labarai. Ya ce tuni gwamnati ta yi kyau hakimai da dagatai su zauna a garuruwansu su sha bikin sallah maimakon kai gaisuwa wurin sarakunansu kamar yadda al'ada ta gudana. Ya ce tsarin da ake bi na baya na fifita garuruwan da ke da sarakai kan garuruwan hakimai da dagatai. Amma wannan sabon sauyin zai rage takura ga waɗanda ake tilastawa tafiya zuwa biranensu ba don suna so ba, sai don ya zama musu dole. Ya kuma jaddada cewa wannan mataki na gwamnati ne, don haka ba sai ta yi shawara da sarakuna da abin ya shafa ba. Sai dai mataimakin gwamnan Kano, Alhaji Ibrahim Bibi Faruk, wanda yake tare da tsagin Malam Aminu Kano cikin jam'iyyar PRP, ya ce bai san da wannan mataki ba kuma bai amince da shi ba. Ita ma jam'iyyar adawa ta NPN ta yi tir da wannan sanarwar, inda ta ce an yi ne da gangan domin ƙuntatawa sarakunan gargajiya. Amma lokacin da gwamna Rimi ya komo Kano ƙarshen watan Oktoba bayan tafiyar makonni 3, ya ce yana goyon bayan wannan sabon tsari. A cewarsa, waɗanda suka fito da dokar sun nuna bajinta da hangen nesa, kuma wannan aiki ya dace da manufar jam'iyyar PRP. Ya kuma jaddada cewa da sarakai da hakimansu da dagatansu duk ma'aikatan gwamnati ne. Don haka sarakai ba su da hurumin kiran hakimai da dagatai ba tare da izinin gwamnati ba. Ya kuma ce a tsarin dimokuraɗiyya zaɓaɓɓun shugabanni kawai ke da ikon zartarwa. To daga batun sarauta sai kuma na tattalin arziki. A ranar 25 ga Oktoba 1980, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya ƙaddamar da matatar man fetur ta Kaduna. A cikin watan Afrilun 1980 aka kammala aikin matatar da aka kashe naira miliyan 503, kuma ta fara aiki cikin watan Agusta. Kamfanin Chiyoda Chemical and Engineering na ƙasar Japan ne ya yi aikin, yayin da kamfanin Mantubi na Italy ya shimfiɗa bututun safarar ɗanyen man fetur ɗin tatacce. A jawabin da ya gabatar wurin buɗewar, Shugaba Shagari ya ce wannan matatar za ta kawo ƙarshen ƙarancin man fetur da aka yi ta fama da shi tsawon shekaru 15 a Najeriya. Ya ce girman matatar ya ɗara na waɗanda ake da su a Fatakwal da Warri. Don haka, babu sauran dalilin da Najeriya, wadda ita ce ta shida a duniya a arzikin ɗanyen man fetur, za ta kasa wadatar da al'ummarta da tataccen mai. Ya ce an samar da dafo-dafo a sassa daban-daban na ƙasar nan domin samar da fetur da kananzir da sauran abubuwan da matatun uku ke fitarwa, ta yadda babu wanda zai yanke a ko'ina. Kuma an shimfiɗa bututun da zai kai kayan zuwa wurin buƙata ta yadda ba sai an dogara da sufurin mota ba. To daga batun man fetur sai kuma na siyasa. A ranar 20 ga Nuwamba 1980, Majalisar Wakilai ta dakatar da ɗan jam'iyyar PRP daga jihar Kano, Honorable Sidi Hamid Ali, saboda zaro bindiga a zauren majalisa.
Majalisar ta dakatar da shi tsawon watanni 6, ta haramta masa shiga harabarta a wannan wa'adin, kuma za a biya shi rabin albashinsa a lokacin dakatarwar. Shi dai Sidi Hamid Ali ya zaro bindiga ne bayan da shugaban majalisar Ume Ezeoke ya karanto wasiƙar da 'yan santsi 35 daga cikin jam'iyyar PRP 45 da ke majalisar suka rattaba hannu, inda suka ce sun tuɓe jagoransu a majalisar, Malam Mustapha Muhammad, wanda ke tare da tsagin taɓo mai bin shugabancin Malam Aminu Kano. Maimakon haka su maye gurbinsa da 'yan santsi da suka hada da shugaba Alhaji Muhammadu Shu'aibu Ringim da mai tsawatarwa Isa Aliyu Makarfi da sakatare Sidi Mustapha. Daga nan ne Sifika ya nemi ko za a karɓi wannan saƙon ko a'a. Sai gida ya ruɗe. Sidi Hamid Ali daga tsagen Aminu Kano ya nemi a bashi damar yin bayani kafin ɗaukar matsaya. Sifika ya amince, amma sai 'yan santsi suka yi ta masa ihu, sai da ƙyar aka samu suka natsu su saurara. A jawabinsa ya ce gida ya riga ya amince a baya cewa jam'iyya ce kaɗai za ta iya sauya shugabancinta a majalisa. Da haka babu dalilin karɓar wannan saƙon tun daga ba daga shugabancin jam'iyya yake ba. Sai masu ihu suka ci gaba da yi. A nan ne fa ya ce dama a baya an taɓa zane shi a majalisa, kuma sifika bai iya kare shi ba. Na haka wannan karan da shirinsa ya shigo, kawai sai ya zaro bindiga ya kama kaɗa ta a bainan nasi. Nan take gida ya rikice, wasu suka fara ficewa, amma sifika ya rarrashe shi ya miƙa masa bindigar. Daga nan ya koma zai ɗora a jawabinsa, sai sifika ya ba da umarni aka fitar da shi daga zauren majalisar. Takwarorinsa na yi masa ihu suna cewa shame shame. Sai dai Malam Sidi Ali bai amince da hukuncin dakatar da shi ba. Ya ce sifika ya haɗa baki da gwamnonin Kano da Kaduna domin sauya shugabancin PRP a majalisar. Batun bindiga kuma ya ce ba komai bane illa siyasa. Dama so yake kada ƙudurin ya samu shiga, kuma ya yi nasarar rusa shi. Shi ma shugaban PRP Malam Aminu Kano ya goyi bayan Sidi Ali cewa bai amince a sauya shugabancin PRP a majalisar ba. Kuma ya ce zai sa Sidi Ali ya rubuta wa majalisar takardar neman afuwar. Kasancewar a baya lokacin da masu wannan rikicin suka kantsa masa mari a zauren majalisa, Sifika ce zai ɗauki mataki, amma babu abin da ya faru. To daga rikicin majalisa sai batun saɓanin fahimtar addini. A ranar 4 ga Disamba 1980, gwamnatin jihar Filato ta haramta musulmi jifar junansu da kalmomin ɓatanci saboda saɓanin aƙida. Tun da ranar 24 ga Janairun 1980 ne, gwamna Solomon Lar ya kafa kwamitin sasanta rikicin da ke tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. Kwamitin ya kewaye baki ɗaya ƙananan hukumomin jihar Filato 14, inda ya karɓi bayanai a rubuce da kuma baki daga ɓangarorin biyu. A ranar 11 ga Afrilu ne kwamitin ƙarƙashin alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci ta jihar Filato, Alhaji Ismaila Adamu, ya miƙa rahotonsa. Ranar 4 ga Disamba, sakataren gwamnatin jihar Mr. SS Gofwen ya fitar da matsayar gwamnati. A ciki ya haramta kunna kasa-kasan da 'yan izala ko 'yan ɗariƙa suka ci mutuncin junansu a duk wani wuri na taruwar jama'a. Ya kuma haramta amfani da kalmomin da suka haɗa da munkirai, kafirai, wahabiyawa ko dujal. Ya kuma amince da shawarar kwamitin na kafa majalisar malaman addinin musulunci da za ta tantance masu wa'azi, sannan ta miƙa sunansu ga Jama'atu Nasril Islam domin ba su ijaza bisa ƙa'idar da ɓangarorin biyu suka amince da ita. To daga batun rikicin izala da ɗariƙa sai kuma na 'yan tatsine. A ranar 18 ga Disamba 1980 aka fara yaƙin Maitatsine a birnin Kano. Rikicin dai ya fara ne daga filin Shahuci, inda 'yan sanda suka je tarwatsa taron wa'azin 'yan tatsine. Shi Muhammadu Marwa Mai Tatsine mai wa'azin turmi ne da ke ikirarin wai shi manzon Allah ne. Aƙidarsa ita ce yaƙi da duk wani abu da ci gaban zamani ya kawo. Ana kiransa da Mai Tatsine saboda ɗabi'arsa ta tsine wa duk wanda ya saba da fahimtarsa. A cikin watan Disamban 1980 ne aka kashe ɗansa Tijjani a mashayar giya da ke Sabon Garin Kano. Bayan nan ne ɗaruruwan 'yan Tatsine suka taru a filin Shahuci da ke kusa da fadar sarkin Kano domin gudanar da gagarumin wa'azi. Sai suka tara an girke 'yan sanda mota huɗu domin tarwatsa taron wa'azinsu. A nan aka fafata, 'yan Tatsine suka samu galaba kan 'yan sandan, har suka kashe guda bakwai daga cikinsu. Washe gari sai suka faɗaɗa kora zuwa sassa daban-daban na birnin Kano. A tsawon kwanaki 12 da aka kwashe ana ɗauki ba daɗi, sai da aka kashe fiye da mutane 4,000 bisa ƙididdigar gwamnati. 'Yan sanda sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma dai 'yan tatsinen sun gagare su. Mutanen gari sun yi ta zargin gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi na goyon bayan Malam Marwa Mai Tatsine. Har ma a ranar Kirsimeti ɗaruruwan masu zanga-zanga suka kai farmaki gidan kwanan gwamnan da ke kan titin Sokoto Road, inda suka farfasa gilasai har suka ƙona masa janareto bisa zargin ya gaza kataɓus wurin kawo ƙarshen rikicin Mai Tatsine. Daga nan suka miƙa zuwa gidan rediyon Kano, nan ma suka tafka ɓarna. Sai da gwamnatin tarayya ta turo rundunar sojoji suka jijjige gidan Mai Tatsine da igwa. A ranar 29 ga Disamban 1980 sojojin suka yi wa Mai Tatsine hayaƙi, ya fice daga birnin Kano zuwa Rijiyar Zaki. A nan ne ma suka samu nasarar harbin Mai Tatsine a ƙafarsa da kafin dare ya cika. Da fari 'yan Tatsine sun binne shi, amma 'yan sanda suka tono gawar suka nuna a kafafen yaɗa labarai, sannan kuma sai suka ƙone gawar suka zuba tokar a kwalaba. A yanzu haka tokar Mai Tatsine na nan a shedkwatar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai. Bayan da aka samu nasarar kashe Mai Tatsine, an kuma kama dubban magoya bayansa. Don kuna tare da mu cikin shirinmu na 1982, za ku ji yadda rikicin Tatsine ya ɓulla a yankin Bulunkutu da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, da Rigasa da ke Kaduna, babban birnin jihar Kaduna. Da haka, shekara 1980 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekara 1981, za ku ji yadda aka tsige gwamnan jihar Kaduna Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1980? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shirinmu na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekara 1981.